Sunana Rabi'atu Lawali.
Shekarun ki nawa?
Shekara ta za ta kai 30.
A gashi kanki mun gani da rauni, me ya faru?
Abokiyar zama na ce ta buge ni.
Me kin kamata ta buge ki?
Akan abun wutan miji ne da na haihu. Lokacin da ina zan haihuwa ɗin ina kiran mijina ya taho, bai zo ya yi man wani taimako ba. Na haihu kuma duk na faɗa masu da shi da suwa, kuma ba wanda ya leƙa ɗakina. Sai da ni yanke cibi, ni wanke ɗiyata, na yi kwanci har sahiya ta waye ina kwanci cikin ɗaki ba wanda ya leƙa ni. Ba wanda ya leƙa ni. Sahiya ta waye Allah ya bani iko ni ɗago ni ce mai yanzu in kowa bai leƙa ni ba ai kai za ka iya leƙa ni ka ga halin da nake. Ya yi man tsuki ya ƙyale ni. Na hito na biɗi mutane an ka zo cikin ɗaki na an kai magana an ka ce an kai abba aman ruwan zahi ba. Na ce to ni dai na haɗa masu amma ba wanda ya taho lokacin da na haihu. Sun kamar ruwan zahi guda daga nan ba su ƙara yin man ba. Abun wutan wanka ma da sun ka ƙare bani da su ina son ɗan ruwan zahi. Ƙanin mijina zo da yanga hakan ga sai ni ɗan ibadan mi da na ebi yanga na yi aiki da suwa kawai ta kai man bugu. Gani bani da lahiya ina biƙi ban iya faɗa. Ni dai na dai gane ni kawai hakan ga.
Kwanan ki nawa da haihuwa?
Sati na 2.
Da haihuwa. A wannan shine mijinki na farko ko kuma shine mijinki na biyu?
Shine mijina na biyu.
A to shi ya san cewa a lokacin kina lokacin da zaki haihuwa zaki ne?
Eh, ya sani. Don tun da na fara naƙuda kuma Allah ya ɗoro man lalurar zawo ina naƙuda ina zawo duk sanda na hito sai na tayar da shi. Amma duk da haka ba abin da ya yi man. Har Allah ya sa na haihu kuma na hito na shaida masu.
To akwai wata matsala tsakanin ki da shi mijin naki ne kafin wannan abu ya faru ko dai?
Eh to akwai ta, amma ni gaskiya ban san abin da ya faruwa tsakanina da shi ba, ba dai ruwa nai da ni bai man magana bai ce man komi ba abin da ya sha mai kai da ni.
Tun yaushe fara maki haka?
To gaskiya tun da na samu cikin ga muke da wagga matsala.
To ya nuna maki bai son mijin ne ko bai son cikin ne koko?
A'a, bai nuna man bai so ba.
To su ita wadda ta maki wannan aika-aikar, me kin kamata ta maki wannan abun?
Iba abun wutan nan kawai ne da ni ɗan iba in sa ruwan zafi shine kawai.
To abun wutan nata ne kin ka ɗiba ko kuma dai namijin ku ne ko kuma na gida ne?
Na gida ne gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. To bayan wannan abun ya faru, ko in ce da mi ta maki wannan ta kwashe maki kai haka?
Taɓarya ce.
Ta sa ta buge ki? To bayan ta buge ki me ya faru?
Ni ban san ko me ya faru ba.
A yanzu kwana nawa ko kuma yaushe wannan abu ya faru?
Jiya da rana ya faru.
Da abun ya faru, wane mataki shi mijin ku ɗauka gaban gaba ne ko kuma ba gaba ne ba ne?
To ni dai ba gaba ne ba ne amma dai bai ce komi ba.
Babu wani abu da babu wani mataki da ɗauka ƙila ko ya kai ga jami'an tsaro ko matara kama da haka?
Ba matakin da ya ɗauka, ba abin da ya yi.
To yanzu wayan make dama kan kibe da gashi ko kuma sanadiyar abin ne yasa an kama ki aski?
A'a, ina dai da wata lalura ne da maka kan. Yanzu dai wagga dai bugun dai shi daban yake amma wacce lalurar daban take ta rashin lafiya ce.
A'a, yanzu gashin kanki sanadiyar wannan bugun ne da an kama kisa an ka aski gashin kan?
A'a.
Ok, dama haka kanki yake?
Eh, lalura ce daban.
To gashi bayan abin ya faru, suwa sun kama ki wannan aikin ga kai?
To ni dai na dai gane ni gida da yake ɗan uwana a likita na dai gane ni gida.
Kenan ba ma mijin ke ɗauki nauyi ba ko kuma can ɓangaren ita abokiyar zaman ki sun ka ɗauki wannan nauyin kai ki asibitin ba?
Saboda can ba ni da kowa, Allah ɗaya ne kawai gare ni.
Ina mijin na ke yanzu?
Yana can gida.
Ya zo riba ki?
Har yanzu?
Har yanzu bai diba ni ba.
Ina jaririyar taki take?
Tana nan, an zo da ita.
Ita wani hali take cikin yanzu?
Jaririyar? Lahiya lau take.
To ga ki kun zo an ofis, me kika so a muku?
Ina so a ƙwatan ma haƙƙina.
Sunana Kwamar Salisu Umar, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan baiwar Allah ta zo ofishin ku hoshe da kai, wadda ta ce abokiyar zaman ta ce ta mata wannan aika aikar. Ya kun ka ga al'amarin, kuma ya za a shigo ciki domin ganin an yi tufkar hanci?
To, babban matsalar da ke faruwa, dama Hausawa sun ce dama ta ba da cire haure da an ciro mana dan ijiya. So wannan abubuwa dama duka kurakuran ko laihukan ko sakin sakacin duk daga mazaje ne, magana ta tsakani da Allah. Wanga abu da ya faru bai yiwu a ce mijinta bai sani ba ko bai ji ba ko bai gani ba, amma babu matakin da ya ɗauka na zuwa ga halin da take ciki. So ina ganin shekaran jiya mun yi wani kes mai kama da haka nan, inda aka kawo mata gabanmu, mata ta ce sai ta kashe kishiya. To irin wannan kisa sai muna transfer nasu zuwa wurin 'yan sanda. Muka kai ma DPO Central Police Station, aka ga don kes din mata da miji ne da kishiya, sai aka dan lamunta musu cewa a ta yi kwana 2 a dawo. Ko da aka koma, wallahi the following day ta buge kishin nan, sai dai an ka ɗauko ta a mace, bata mutu ba amma kuma kaɗan ya rage a ce ta mutu. Dole DPO da kai ne ma hankalin shi ya tashi, ya tashi da kanshi, aka je aka kai ta asibiti, aka kamo mijin, aka kama ta, aka tsare, kuma shi a daidai. So wani abu, idan mazaje sun fahimci ana hukunta su idan matan sun kai aika-aika, wallahi dole su riƙa ɗaukan mataki. Mata biyu, uku, huɗu, dama adalci an kai. Addini ma ya ce mu aure abun da ya mana daɗi na daga mata, sai ce muna masana wasalasa waruba, biyu, uku, huɗu. Sai kuma addinin Allah ya ce fa in hiftun Allah ta adilu fa wahidatan. Matuƙa kuka ji tsoron Allah, kuka san ba za ku yin adalci ba, ku tsaya kwara guda. Namiji ya san bai iya ciyar da mata biyu, uku, huɗu, don ɗaya kana azzalumi sai ka taya kwashe su ka tara cikin gaba don a ce ma mai mata. Akan mi? Ka san ba ka iya kula da su, ka tsare hakkin su, ka tsare fada ka su yi da tashin hankali, ka ba su kula gwargwado. Mata fa idan ka ƙara mace biyu, da ka san makiyayi ne da awaki, ga gona shikka nan, ga gona shikka, ga gona shikka, ga gona shikka, tsaro za ka yi ta yi da kyau da kyau. To in baka da wannan memory din, baka da wannan experience din, don me za ka ƙara mata biyu, uku, huɗu? Addinin ma da ya ce ayi ya kafa sharaɗi. Bisa ga haka, wallahi duk mutumin da muka kama da sakaci ga irin wannan, wallahi ba za mu ƙyale shi ba. Wannan case za mu gaito su, tunda Allah ya sa wani dan uwanta dan Hisba ya sa an mata aiki, duk da bai kamata ya aikin ba sai tare da 'yan sanda, a kai su kemis a taho da mai laihi. To an yi haka, kuskure na ɗaya ya faru. To za mu gayyato shi uban. Dama ƙarshen koken masu koke a gabanmu suna cewa mu shigo cikin matsalar su kai tsaye, ko kuma mu haɗa su da duk hukumar ta dace da kokensu. To ma'ana ƙarshe idan muka ga abun da ya wuce hurumin mu, tunda dokokin gada an kai na ƙasa suna da limitation, suna da iyaka, ko wani ga ɓangaren da an ce ya tsaya kada ya wuce, sai mu yi pushing ɗin abun gaba inda mun ka bambanta da sauran hukumomi. Idan muka tura kuma za mu yi tsaye, ba in mun tura mun tura ba, sai mun tabbatar da adalci, kowane ɓangare mai laihi ya kwashi laihinsa. So in Allah ya daga yanzu za mu invite nasu, tunda mun ga da sauƙi, mu fara tattara bayanai, sai mu ga ina kamata mu bai 'yan sanda ya kamata mu tura ma koko kotu ta shari'ar musulunci don doka ta yi aiki. Kuma dukkan masu neman mu wannan ofis suna tuntuɓar mu ta number 081 32 49 4755, ko kuma ofishinmu da ke Kambari Plaza a kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga gudunmuwar da hukumomi suke bamu a jihar Zamfara da kuma mutanen ƙasashe daban-daban da al'ummar jihar Zamfara da waɗanda ke kawo koke da wanda muka yi aikin da wanda muke gayyata. Muna mutunta juna, mun ɗauki juna abokan mu'amala. Allah ya saka muku da alheri, sai wani karo. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, Tare da nishaɗantarwa.